Yi sallah a bayan manzon Allah, fa'atasa Rifa'a, ya ce sai Rifa'a yayi atishawa, wato yana nufin sai na yi atishawa, sai na ce alhamdulillah hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wato godiya ta tabbata ga Allah, godiyar mai yawa, godiya mai tsafta, godiya mai albarka, mubarakan fihi mubarakan alai, godiyar da take da albarka kuma take kawo albarka, kama yuhibbu rabbuna, yanda Allah mahaliccinmu yake so, wa yarda, da kuma yanda Allah ya yarda da shi. Falamma salla rasulullah, a lokacin da manzo Allah ya gama sallah sai ce manil mutakallimu fi salati, waye yayi magana a cikin sallah? Don haka yasa malaman sunna suke cewa ko da larabci kai a cikin sallah, in manzon Allah bai karantar da wannan larabcin a sallah ba, abin da kai magana ce. To ka suranta da mutumin da kuma zai Hausa ma a sallah, larabci fa mutumin yayi, amma sai annabi ya ce waye mai magana a cikin sallah? Saboda maganar abin da ka faɗa magana ce, ba zikiri ba ne. Abin da Allah ya shar'anta shine zikiri, ba magana ba. To lokacin da annabi ya yi tambaya, sahabai sun ji tsoro. Falam ya takallam ahadun, babu wanda ya magana. Thumma qala hassaniya, annabi ya sake tambaya, waye ya magana ana sallah? Falam ya takallam ahadun, babu wanda ya magana. Thumma qala hasalisa, annabi ya sake tambaya na uku, waye ya magana? Fa sai Rifa'a bin Rafi ya ce ana qultuha, ni na faɗa. In ji Rifa'a ya ce ni ne na faɗa ya Rasulullah. Ya ce lam urid biha illa khairan, kuma ban yi nufin komai ba sai alkhairi. Saboda ya ga kalmar manzon Allah ta farko da maimaita tambayar kamar alamar annabi ya yi fushi, kamar alaman Rifa'atu ya yi laifi. Shi yasa sai ya ce ni ne na faɗa amma ban yi nufin komai ba sai alkhairi ya Rasulullah. Shine sai manzon Allah ya ce kaifa kulta, me ka faɗa, sake in ji. Fa zakarahu, sai sake faɗa. Fa qala, sai manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, ra'aitu bid'atan wa salasina malakan, na ga mala'iku 30 da ɗoriya, yabtadirunaha, suna rige-rige, ayyuhum yaktubuha awwalu, waye zai fara rubuta wannan kalma saboda a kai ma Allah. Mala'iku 30 da ɗoriya suna rige-rige rubutawa. Akwai wata riwayar kuma ya ce laqad ibtadaraha bid'atun wa salasuna malakan, mala'iku 30 da ɗoriya suke ta ƙoƙari, ayyuhum yas'adu biha, waye wanda zai haura da wannan kalma. Wato ɗayan biyu ne, ko dai mala'ikun suna rige-rigen rubutawa saboda shi mala'ika yana son ya zama ya yi wani abin da Allah yake so, shi mala'ika, saboda haka mala'ikan na so ya ga shi ya fara rubuta wannan kalmar ma. To ko kuma ta wajen ɗaukan kalmar a kai ma Allah, nan ne ake rige-rige, waye zai riga kai wannan kalmar ga Allah saboda ya samu kusantar Allah. Wannan riwaya tana Sunan Abi Dawud, babu ma yustaftahu bihi salatu min ad-du'a, da kuma Sunan Tirmizi, babu ma ja'a fi ar-rajuli ya'tisu fi salati. Hakanan hadisin yana sunan al-Imam Baihaqi a Sunan al-Kubra, babu al-qawli inda raf'i ra'si min ar-ruku wa idha istawa qa'iman. Hadisin babu shakka ya inganta, yana Sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 700 da Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 2200.